Tabbatar da gaskiya ita ce duk wanda ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Kowaye ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Ya rage shi kuma wanne iri ne, oho, amma dai ita gaskiya gaskiya ce. To sai muka samu ƙudama'u daga cikin malaman salaf, alhamdulillahi, a haka suke, ma'ana mun dace da ikon Allah da abin da suke a kai. Domin al'imamu Abu Dawuda da Tirmidhi da Imamu Ahmad sun ruwaito hadisi ingantacce cewa sahabi Abdullahi dan Zubair, wanda kowa ya san babu shiri tsakanin su Abdullahi ibn Zubair da ƙungiyar Sayyidina Ali sakamakon duk waɗancan yaƙoƙi da suka yi tare shi. Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas kuma kowa ya san cewa magoyin bayan Sayyidina Aliyu ne. To Abdullahi ibn Zubair yana khalifan musulmi a Makka, ranar Idi ta yi daidai da ranar Juma'a. To me ya faru? Abdullahi bin Zubair da ya yi sallar Idi da safe da hantsi kenan, bai fito ya yi sallar Juma'a ba sai sallar la'asar. Wannan abu sai ya girgiza duniyar fiƙihu, sai aka yi ta surutu tun da khalifa ne na musulmi. Labari sai ya tafi har ya kai wa manyan malamai na ƙungiyar Sayyidina Ali, su ne su Ibnu Abbasin. Amma da aka je ba da labarin, wani abu da zai baka sha'awa, sai aka ce 'yan uwanku da ke Makka, dan 'yan uwansu ne tun da sahabbai ne, rikicin bai yanke 'yan uwantaka ba, 'yan uwanku da ke Makka sallar Idi ta kama ranar Juma'a, da suka hau Idin ba su sake yin kuma sallar Juma'a ba, sai kuma la'asar suka yi. Menene jawabin Abdullahi dan Abbas? Sai ce sun dace da sunna. Amma fa ba ƙungiyarsu ɗaya ba, faɗa ake da juna, faɗan da ana neman rayuwar juna a kashe ne, amma sai ce sun dace da sunna. Sannan hadisin Bukhari yana nan cikin Sahihul Bukhari, Kitabu Fada'il Sahaba, babu fadli Muawiya radiyallahu anhu. Aka zo.
To sai aka ce ranar Juma'a da Idi in sun haɗu, sai manzon Allah ya ce idan ka zo Idi a ranar an ma sauƙi, shikenan. In wani ya ce ma kai azhar, ka ce malam kawo gurin, kai ma mai shar'antawa ne. Manzo Allah da ya ce yayi sauƙi, kuma hadisan nan guda biyar ne, manya manyan malamai sun inganta su. Wurin kawo, ai ba ƙarya kusa da gida, akwai malamai ana. Imamul Madini, almajirin malamin Imamul Buhari, ya inganta. Imamul Zahabi ya inganta. Imamul Hakim ya inganta. Ibn Hajar ya inganta. Ibn Khuzaima ya inganta. Albani ma ya inganta. To me ake nema? Wato Bauchi na lura akwai hasada har ga malamai. Hasada ta yi yawa. In ba hasada ba, wannan matsala tana da sama da shekara 1000, amma sai aka ce wai Idrisu ne ya kawo ta. Ba ka tsoron Allah. Ni annabi ne? Ana mun wahayi? Na isa in ƙara koda raka ɗaya a sallah ko ƙara azumi ɗaya a sallah, na isa? Ni waye? Me yasa mutane ba su adalci? In kai kusan duk wani littafi da ya magana akan fiqh, in ya zo yakan yi magana haɗuwan Juma'a da Idi. Kaɗan ne wajen su yi magana ba. Matsala ce sananniya wajen malamai, wajen littafin hadisi, duk ta nan, amma ya ta zama abun kwarmato. Lokacin da na fito da wannan magana, duk ɗalibai na sun sani, na ce in ka zo kai sallan Idi an maka sauƙi ga Juma'a, amma in kana so za ka je Juma'a, shikenan, iso ne ka je ka da ka ma samu lada. Amma ko da gigin wasa, kar ka yadda wanda kuma ya zauna yana baccin sa ya huta, ka ce da ka zarge shi, domin kana so ka zargi Allah ne, kana so ka zargi manzon Allah cewa abin da ya ba daidai ba ne. Sai aka samu waɗansu malamai a nan garin Bauchi, sai suna rikita mutane, suna cewa ai sallan Idi nafila ne. To na kalubalance ku dukkan ku kawo inda aka ce sallan Idi nafila ne. Ku kawo inda aka ce nafila ne, manzon Allah ya faɗa ko Allah? Kai malamai da suka rabiya ne ma suka ce duk cikin salloli da ake yi, ba sallan da aka ce mata ko tana haila ta zo Idi, budurwa ta zo Idi, matan aure ta zo Idi, yaro ya zo Idi, bawa ya zo Idi, in ban da sallar Idi. Ku gaya mu da cikin sallolin nan, ku gaya mu. Amma kuma kuka ce nafila ce, kuka ce nafila ce, wace nafila? A ka'ida ta usulu, idan Allah da manzo sun yi umarni, hukuncinsa wajibi, sai dai in su ne suka yi sassauci. Bari baka misali, da manzo Allah zo aswaki sai ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak ma'a kulli wudu'in. Manzo Allah ce ba dan kar in matsa ma al'umma na ba, da na ce duk lokacin da suka yi alwala Sai sun yi mai asuwaki. To kaga ne ce ba dan ba, kaga mai nuna kenan asuwaki mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Amma da ya ce ko ku yi asuwaki, a ka'ida ce usul ya zama wajibi. In Allah ce ku yi abu, ya zama wajibi, sai in Allah ne da kansa ya sassauci ko kuma ne ya rage. So saboda haka nan wanda ya ce sallar idi nafila ne, muna kalubalantar sai kawo gurin inda Allah ya ce nafila ne ko manzon Allah ne, ko hadisi mai rauni. In ya kawo, dan bashi 100,000 kyauta. A gaban ku gashi na faɗa na duk malamin da ya kawo akwai 100,000 na tukuici. Inda Allah ya ce sallar idi nafila ne ko manzon Allah ya faɗa, ai nan gaban dubbai ne, ka je ka samo ka same ni a gidan in baka. Gaskiyar magana kuma, duk wanda ya ce za a yi azahar, ku ce a hadisin manzo Allah bai ce za a azahar ba. Duk wanda ya ce mutanen ƙauye ne, to manzo Allah bai ce mutanen ƙauye ba, sai ka kawo gurin. Shi ne sauƙin jama'a gabaki ɗaya, da liman da wanda ba liman ba, shi kenan. Amma dan tsaban shari suka ce wai ni na kama masallaci na kulle. Ka ji tsoron Allah, masallaci na 24 hours, billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa sani a buɗe yake. Amma don ƙungiya da ƙungiyanci sai suka je suka ce wai na rufe masallaci, suka mun ƙarya. Na biyu suka ce wai na fifita aikin sahabi akan na manzon Allah. To ga tambaya, shin sauƙin nan sahabi ne ko manzon Allah ne? Manzon Allah ne. Yau da sahabi ne yayi sauƙin, da shi aikin muka ɗauka, sai mu ce to mun fifita aikin sahabi akan manzon Allah. Amma manzon Allah ne ba mai abun wanda ya kawo musulunci, ya ce wanda ya juma'a an masa sauƙi, da mutanen ƙauye da mutanen birni, da yaro da babba da mata, duk an musu. In wani ya ce he mutanen ƙauye, muna bin ka bashi, ka kawo hadisin. Don sun bi sun cika gari, a mutanen ƙauye ne, ka kawo gurin, muna bin ka bashi, kuma hadisi ingantacce, ka kawo gurin. Saboda haka nan yanzu ne in aka na koma gida, ba abin da zan yi sai bacci, ba kuma zan tashi ba sai la'asar, ba azahar, ba juma'a. In wani ya ce akwai, sai mu ce kawo gurin. Don al'asali fil ibada at-tawaqquf, asalin ibada ka ja ka tsaya, ba za ka yi ba sai an ce ka yi. Sai za mai ranar yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Bai halatta ga mukallafi ba ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah, shin wajibi ne, shin musabi ne, shin sunna ne, shin an ce yayi. Saboda haka nan wanda ya ce za a yi azhar, muna bin sa bashi. An fahimci wannan? Abu na gaba akan.